Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sai dai ku ji wani mummunan labari irin yadda aka kashe sojojin ƙasar ta Nijar aƙalla sama da mutum 28, kamar dai yadda gidan jaridar BBC Hausa suka wallafa a shafinsa na intanet. Haka zalika kuma masu sauraro, za kuma ƙara jin yadda ƙungiyar ECOWAS take ƙara samun wasu magoya baya yayin da ƙungiyar tsakiyar ta Afirka ta ƙara goya ƙungiyar ECOWAS baya domin gwabza yaƙi tare da dawo da Bazoum kan karagar mulki da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Haka zalika kuma masu sauraro, za ku ƙara sauraron yadda ƙungiyar ECOWAS ta yi Allah wadai da yunƙurin da sojojin juyin mulki a ƙasar ta Nijar suka ce za su yi na gurfanar da Bazoum a gaban kotu da kuma tuhumarsa a matsayin ya ci amanar ƙasa. Ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa tabbas wannan fa takalar faɗa ne yayin da ake ƙoƙarin samo maslaha, amma su kuma sojojin kusan kullum ƙara nuna kunnen uwar shegu suke yi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gidan jaridar BBC Hausa sun rawaito cewa harkokin tsaro sun ƙara taɓarɓarewa a ƙasar ta Nijar, musamman a yankunan da ake fama da hararen 'yan bindiga masu ikirarin jihadi, mako uku bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a ƙasar, da kuma yadda wasu sojojin da suke ba da agajin gaggawa gurin faɗa a yankin Tillaberi da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankin sun jajjanye, kama daga sojojin Faransa, Amurka da dai sauransu. Shafin gidan jaridar LSI Africa da ke birnin Paris na Faransa ya rawaito cewa tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki, alamu sun nuna cewa an janye dakarun ƙasar da ke fagen daga a yankuna daban-daban, wanda hakan kila baya rasa nasaba da ƙoƙarin da sojojin ke yi na tattara ƙarfinsu wajen kare babban birnin ƙasar Yamai domin kawar da duk wata barazana da ƙin amincewa da sauyin gwamnati. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO ta yi barazanar ɗaukar matakin soji domin mayar da hambararren shugaban ƙasar idan har sojoji ba su mayar da shi cikin lumana ba. Ana ganin wannan mataki na ƙungiyar ƙasashen makwabta wanda ya haifar da zaman ɗarɗar da kallon hadarin kaji tsakanin sojojin da suka karɓi mulki da ƙungiyar ECOWAS ya sa sojojin janye dakarun daga fagen daga domin haɗa ƙarfinsu a babban birnin don kare mulkinsu. Hakan ne da yake ba 'yan ta'adda damar ƙara shiga da kuma ci gaba da ɓarna a yankuna, sakamakon yadda sojojin ƙasar ta Nijar sun mai da hankali ne kan zaman jiran ko ta kwana daga yunkurin da ƙungiyar ECOWAS take yi na kai musu farmaki, wanda dai har yanzu ECOWAS ɗin bata bayyana akan ta janye ba. Bayanai sun nuna cewa a dalilin rashin dakarunsu kuma mayaƙa masu tayar da ƙayar baya suka samu damar kai hare-hare a yankunan. Tsawon shekara da shekaru, dakarun Nijar na fama da mayaƙa masu tayar da ƙayar baya da ke ikirarin jihadi a yankin tafkin Chadi na kudu maso gabashin ƙasar da kuma yankin da ya ƙunshi iyakokin ƙasashen Mali, Burkina Faso da ke yammacin ƙasar ta Afirka. A yankin Tillaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar, mayaƙa masu ikirarin jihadi sun kai hare-hare aƙalla guda shida tun bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli, inda rahotanni suka ce an kashe sojoji aƙalla sama da mutum 28 banda waɗanda aka jikkata. Waɗannan hare-hare sun shafi garuruwan Gulbal da Wabila da Hondobon da kuma Kantaga da Samira da kuma Sanam. Duk dai a wannan yankin da mayaƙan suka yari aƙalla kusan sau shida tun daga 26 ga watan Yuli suka yi mummunar farmakin lokacin da aka hamɓar da mulkin Muhammadu Bazoum da kuma kashe sojoji aƙalla sama da mutum 28 a wannan yankuna. Sai dai rahoton ya ce babu cikakken bayani akan harin Sanam, abin da ya sa ake ganin yawan sojin da masu da'awar jihadi suka kashe ka iya ƙaruwa. Shafin da ya rawaito labarin ya ce tun bayan zaɓen Muhammadu Bazoum ba taɓa kai wa Nijar harare masu da'awar jihadi da yawa ba cikin ɗan takaitaccen lokaci kamar wannan. Alƙaluma sun nuna cewa hararen da aka kai a ƙasar a ɗan wannan tsakanin sun ninka waɗanda aka kai a lokacin mulkin Bazoum biyu. Ƙungiyar ISIS ta lardin Sahel ita ce tafi ƙarfi da tasiri a cikin masu tayar da ƙayar baya da sunan jihadi a yammacin ƙasar ta Nijar. Bayan wannan ƙungiyar akwai kuma Juma'at Nusr al-Islam wal Muslim wato JNIM, wadda take da alaƙa da Al-Qaida, Wadda ita ma ana ganin tana kai harare a wannan yankin. Haka can ma a gabashin ƙasar, ƙungiyar Jama'atu Ahlis Sunna Lidawat wal Jihad, wadda ake wa laƙabi da ƙungiyar 'yan tayar ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, bayanai sun ce ta ƙara ƙarfi tun bayan juyin mulkin. A sanadiyar janye sojoji daga fagen daga domin su je kare masu juyin mulki, 'yan ƙungiyar sun samu damar karɓar maƙudan kuɗai daga mazauna garuruwa da suke, in ji kafar yaɗa labaran. Shafin ya rawaito cewa bayanan da ya samu ya nuna cewa mayaƙan masu ikirarin jihadi sun karɓi kuɗin da ya kai dalar Amurka naira 13,320 a Turban, yayin da a ƙauyen Morai suka ƙari abin da ya kai dala 6,700, sai kuma dala 10,000 a Madori da kuma dala 8,000 a Kargamdi. Can kuma a garin Kagamari, mayaƙan na Boko Haram sun nemi a ba su kuɗin da ya kai dalar Amurka naira 88,000, yayin da hukumar wajen ta ce dala 10,000 za ta bayar. Mayakan sun ki amincewa da wannan ragi, kamar yadda suka ki yarda da dala 8,300 da al'ummar garin Cedimari suka ce za su biya. Shafin labaran ya ce masu tayar da ƙayar bayan sun yi amfani da wannan dama inda ko dai suka sace ko kwashe ko kuma lalata motoci da makamai da harsasai da yawa a waɗannan yankuna. Shugaban gwamnatin mulkin sojin, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, ya ce sun hamɓarar da gwamnatin Bazoum ne saboda abin da ya kira da taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar. Sai dai shafin labaran na intanet na LSI Africa ya nuna wasu alƙaluma na hukumomin Nijar ɗin game da harare, wanda ke nuna cewa an samu raguwar yawan fararen hula da hararen ke rutsawa da su kashi 60 cikin 100 a shekara ta 2022, sannan an samu raguwar da kashi 69 a cikin 100 a shekara ta 2023 inda aka kwatanta da shekara ta 2021. Sai dai kuma Janar Abdulrahman Tchiani, wanda dai shine ya naɗa kansa a matsayin shugaban ƙasar ta Nijar, yana ganin cewa tabbas wannan hare-haren yana da nasaba da bakin ƙasar ta Faransa, yayin da yake zargin cewa tabbas a cikin wannan kashe-kashen sojojin da aka kashe musu sama da mutum 28, akwai waɗanda sojojin Faransa ne dai su kai wannan farmakin, tare da kuɓutar da wasu muggan 'yan ta'adda sama da mutum 16 wanda dai suke tsare a hannun sojojin ƙasar ta Nijar. Janar Abdulrahman Tchiani ya yi zargin hakan ne sakamakon yadda ƙasar ta Faransa take adawa da juyin mulki da kuma ba ta ba su goyon baya. Sai dai kuma ita karan kanta ƙasar ta Faransa dai ta fara zargin ƙasar ta Amurka da kuma tir da Allah wadai akan cewa ƙasar Amurka tana nema ta ci mata amana, yayin da dai alamu suka fara nuna cewa ƙasar ta Amurka ta fara amincewa da kuma nuna goyon bayan juyin mulkin da sojojin suka a ƙasar ta Nijar, duba da yadda ƙasar Amurka ta dawo da sabon jakada a ƙasar ta Nijar. Wannan alamu dai yana nuna cewa tabbas ƙasar Amurka fa ta fara goyon bayan juyin mulkin, wanda dai a baya dai ta jima tana yin Allah wadai da wannan juyin mulkin tare da mara ƙungiyar ECOWAS baya da suka yi hari. Sai dai kuma har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ba su samu nasarar kai farmaki ƙasar ta Nijar domin dawo da Muhammad Bazoum kan karagar mulki ba. Amma dai kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce cewa za ta zauna a teburin sulhu domin ganin hanyoyin da ya dace da ta ɗauka domin bin hanyoyin diflomasiyya. Amma dai har yanzu dai tana nan akan bakanta na dawo da Bazoum kan karagar mulki. Sai dai su kuma sojojin da suka yi juyin mulkin sun ce cewa ba za su iya dawo da Bazoum karagar mulki ba, kuma kazalika ba za su tabbata ba ne akan mulkin. Duk lokacin da suka tabbatar da cewa ƙasar ta Nijar ta dawo seti, kuma kazalika idan lokacin zaɓe ya zo, za su bari a yi zaɓe, kowa ya tsaya takara, duk wanda al'umma suka zaɓa to fa za su miƙa mulki ga wanda al'umma suke so su zaɓa. Amma a yanzu tunda al'umma sun nuna musu suna goyon bayan juyin mulkin, to fa tabbas za su ci gaba da mulkar ƙasar ta Nijar har sai sun dawo da ƙasar hayyacinta, yayin da za su gurfanar da Bazoum a gaban kotu bisa tuhumar cin amanar ƙasa, wanda al'umma dai wasu suna ganin cewa tabbas ya dace a gurfanar da Muhammad Bazoum, hatta ma da shi da Muhammad Yusufu, kamata dukan su biyu a kawo su a gurfanar da su a gaban kuliya, domin tabbas Muhammad Yusuf shi ma dai ya ci amanar ƙasa, kamar yadda wasu suke bayyana mana irin nasa ra'ayoyin. Shin masu sauraro, kuma ana ku irin ra'ayoyin, kuna goyon bayan a gurfanar da Bazoum a gaban kotu, kuma kazalika kuna goyon bayan a kamo Muhammad Yusuf shi ma a da shi a gurfanar da shi a gaban kotu? Muna so dai da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na.